A daidai inda muka tsaya jiya, wato tambayar da kafirai suke yi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan tambayar sun jefa ta ga Annabi kuma sun jefa ta ga muminai. Mata hazal wa'adu in kuntum sadiqin. Yaushe ne wannan alƙawalin zai cika? Yaushe ne za a tayar da matacci a cikin kaburburansu inda kun kasance masu gaskiya? Jiya na ambaci ayoyi daban-daban waɗanda suke tabbatar da wannan, wanda insha Allahu ta'ala yau zan ambaci abubuwan da suke ƙara tabbatar da samuwar wannan yinin na kiyama. Kamar yadda muka sani, dukkanin addinai ga baki ɗaya, da bisa addinin Musulunci har zuwa ga addinin Christianity, har addini na Judaism, akwai Mandaism da makamantansu, duka sun tabbatar da cewa akwai yinin kiyama. Mutane za su mutu kuma za a wayi gari a tayar da su daga kaburburansu domin a yi musu hisabi. So wannan sunnar ta ci gaba da tafiya, dukkanin ma'abuta addini suna da imani da cewa lalle za a mutu kuma a tayar da mutane. To kwatsam sai ga wasu daga cikin malaman kimiyya sun zo sun sanya shinge tsakanin addini da ilimin science, wanda malaman science na farko dukkaninsu sun tafi akan cewa akwai Allah. Har ma Sir Isaac Newton, ɗaya daga cikin malaman science ɗin wanda suke kira greatest scientist of the world, gaba ɗaya cikin duniya ba a taɓa samun malamin kimiyya kamar shi ba. Wallahi cewa yake yi, muna karatun science ne domin mu ƙara gane Ubangijinmu. Don haka shi da bakin shi yake tabbatar da akwai Allah kuma za a mutu, Allah zai tayar da halittu ya musu sakamako. Wannan Sir Isaac Newton kenan. Newton ɗin nan fa mu kiyaye, shine wanda wani Bayahudi da ake kira Michael Hart ya wallafa littafi yana lissafa mutane 100 da suka fi kowaɗanne mutane daraja a faɗin duniya, tarihin ɗan adam gabaki ɗaya. Bayahudi ne tare da yana ƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce the greatest man in human history, mafificin 'yan adam gabaki ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce sa'an nan mai bi mishi shine Sir Isaac Newton. Saboda kai koli wajen science yake ganin da an ɗebe Annabi cikin 'yan adam babu kamar Newton. To Newton ɗin nan duk kaiwa shigaya ga science, abin da ke tabbatarwa lalle akwai Allah kuma akwai yinin kiyama. Sa'annan akwai wani scientist wanda duka wannan karnin gabaki ɗaya ba a samu scientist kamar shi ba, ana kiran shi Albert Einstein. Wannan Albert Einstein abin da yake faɗi, duk wata halitta da ka gani a doron ƙasa alama ce ta cewa akwai mahalicinta. Idan ka dubi halittar kanka za ka gane kana da mahalicci. Idan ka dibi ice ka san da mahalicci. Idan ka dibi rana ka san ita ma tana da mahalicci. Kamar yadda ka san idan ka ga wata mota ƙirar kamfani kaza, ka san da cewa akwai kamfanin da ita ko? To haka ne halittu wasu alamomi ne masu nuna mahaliccinsu. Don haka shi a nashi science lalle ne akwai Ubangiji kuma akwai mutuwa, za a wayi gari a tayar da mutane daga kaburburansu. Akwai Max Planck, shi ma yana tabbatar da haka. Haka ma akwai wani scientist da ake kira Blaise Pascal, wanda ya Pascal triangle, shi ma yana tabbatar da haka. Scientist da dama sun tabbatar da cewa akwai yinin kiyama scientifically. To tafiya na tafiya sai aka cimma wani bara gurbi daga cikin scientist ɗin, wani naturalist wanda ake kira Charles Darwin. Wannan Charles Darwin shi ya san shi ne na farko da ya fara sanya shinge tsakanin addini da abin da ya shafi science.
Don haka ya zo ce duk da halittun da muke kallo ba Allah ya yi su ba. Halittun da muke kallo ba Allah ya yi su ba. God has no contribution in the creation of life. Allah bai taimaka da komai wajen halittar rayuwa ba. La haula wala quwwata illa billah. Gabanin shi akwai wani naturalist kuma evolutionarist wanda ake kira Erasmus Darwin. Wannan Erasmus Darwin ya mutu haihuwar Annabi Isa na da shekara 1802. Erasmus Darwin ya ce to lallai shi ma malamin evolution ne. Ya yi nashi theory wanda yake cewa Allah ya halicci halittu ne daga wata ƙwayar zara guda, wadda ita ce ta ci gaba da haihuwa tana yaɗuwa har ta zama halittu. Amma wannan zara, ya ce kuma, is created by God, Allah ya halicce ta. Don haka ya ƙaryata theories ɗin nan da ake fama da su, irin su cosmozoan theory, irin su theory of spontaneous generation da makamantansu, duka ya ce ƙarya ne. Ya ce Allah shi ya halicci rayuwa. Wannan Erasmus Darwin yana ɗaya daga cikin manyan malaman evolution na duniya. Akwai wani scientist da ake kira Jean Baptiste Lamarck. Wannan Lamarck shi ma tabbatar da Allah ya halitta, sai dai ya ce halittun suna caccanzawa bayan da Allah ya halicce su, kuma ya tabbatar da halittun za su mutu su tashi yinin kiyama a musu hisabi. Wannan yana daga cikin evolutionaries, malaman evolution. Akwai kuma wani malamin evolution da ake kira William Smith. Wannan William Smith shi ma ya tabbatar da cewa akwai Allah kuma akwai yinin kiyama. Sa'annan akwai Alfred Russel Wallace, shi ma ya tabbatar da akwai yinin kiyama, sa'annan kuma akwai Ubangiji. Akwai dai malamai da dama, musamman shi Alfred Russel Wallace ya ce ya yarda da Darwin's theory cewa wasu halittu sun yi natural selection, biri ya koma kaza, akuya ta koma kaza, kaza ta koma kaza, duka wannan shirmen ya ce ya yarda da shi. Ya ce amma ban da ɗan adam, shi ɗan adam yadda yake haka Allah ya halicce shi. Akwai Gregor Mendel wanda yake shine shugaban 'yan genetics, shi ma ya yarda da akwai Allah. Akwai Robert Hooke, shugaban masu harkar cell, shi ma ya yarda da akwai Allah. Haka dai malaman gabaki ɗaya sun yarda da samuwar Ubangiji kuma sun yarda da akwai yinin kiyama. To wanda ya fara zuwa ya sanya shinge tsakanin science and religion is Charles Darwin. Daga nan fa ƙasashen yammacin Turai, wasu ƙasashe daga cikinsu suka ɗauki wannan theory ɗin suka yi aiki da shi. Sun yi aiki da shi ne domin su yi faɗa da addinai, wanda farkon wanda suka fara ɗauka wannan ra'ayin dukkaninsu Yahudawa ne. Shi ko ba Yahudi a duniya babu abin da yake ƙi musamman tamkar addinin Musulunci. Idan ka duba littafin Durrut Sanim shafi na 42, za ka ga ƙiyayyar Yahudu da addinin Musulunci. Wallahi za ka tabbatar da akwai ƙiyayya mai girma tsakanin Yahudu da addinin Musulunci. Bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 690, lokacin khalifanci da kuma shugabancin wani shugaba daga cikin shugabannin Musulunci masu adalci wanda ake kira Nuruddin Mahmud Zanki, wallahi an samu wasu Yahudawa guda biyu. Waɗannan Yahudawan suka baro ƙasashensu na Yahudu da mummunar manufa suka shiga ƙasashen Musulunci. Ba su zarce ko ina ba sai garin Madina. Ya kasance a garin Madina babu wanda ya fi bauta ma Allah. Sallah suke a koyaushe, azumi suke, har aka yi musu shaida da alkhairi ga baki ɗaya cikin garin Madina. Idan aka zo masallaci suna rigan kowa, kuma ga gidansu can bayan gari. Shine mutanen Madina fa aka zauna dattijai aka yi shawara, waɗannan bayan Allah na gari bai kamata a ce gidansu ya yi nisa haka daga masallaci ba, gashi suna da ƙoƙarin sallah da ibada, a sayar musu da gida wanda yake makwabcin masallacin domin su riƙa samun sauƙin yin ibada. Kun san dama mutanen kirki ko yaushe idan suka ga mutum na ƙoƙari akan addini ƙarfafa shi suke ko? Don haka aka sayar musu da gida makwabcin masallacin Annabi. To mun san a cikin masallacin Annabi nan ne kabarin shi yake. Waɗannan mutanen ashe mummunan manufa ta shigo da su, sai suka riƙa rami daga gidansu suka nufaci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan ramin. Rami ya ci gaba da tsawo dai mutane ba su sani ba.
Rannan sarkin musulmi sai mafarki. Annabi a cikin baccin shi yana ce mishi, ya kai Nuruddin, kana shugaba, yau kuma za a cuce ni. Ya ce na farka daga baccin na ce kai, ba mamaki yayin mafarki ne. Ya sake kwantawa kuma ya sake mafarki annabi. Da ƙarshe ce kai, lalle ne fa wannan mafarkin gaskiya ne. Don haka ya sanya aka shiga garuruwan musulunci, aka yi ta bincike. Aka yi bincike tsawon lokaci ba a gane komai ba. Ya ce lalle fa annabi ya faɗa mini akwai waɗanda suke cikin garuruwan musulunci suna ƙoƙarin cuta mishi, lalle ne a yi bincike a gano su. Aka yi iyakacin bincike dai ba a gane su ba. Daga ƙarshe dai aka ce mishi, kai amiral mu'minin, wallahi babu waɗanda suka rage waɗanda ba a bincika ba face mutum biyu, su ma waɗannan waliyan Allah ne ai. Ya ce waɗanne mutane ne? Aka ce wasu Yahudawa ne guda biyu masu tsananin bauta, masu tsananin son annabi, ai komai nasu za su iya bayarwa wajen kariyar annabi, balle ma a ce sun cuci annabi. Ya ce a ji a bincike su. Mutane suka yi ta salailami, wannan waɗannan mutanen wa zai iya shiga bincikar su? Ai ba mamaki ka je wajen bincikan su ban Allah ya zo maka wata masiba. Ya daina ce sai an bincike su. Ko da aka shiga cikin gidansu aka yi bincike aka kammala ba a ga komi ba, sai aka tsinki wani rami. Ana rega ramin sai aka ga ramin ya sake ya kwana can ƙarƙashin ƙasa ya nufaci masallaci. Aka shiga ramin a hankali a hankali aka ga ramin ya dumfari kabarin annabi. A daidai lokacin sauran ta ɗaya tsakaninsu da kabarin annabi. La haula wala quwwata illa billah. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku. Allah madaukakin sarki ya ce zaka samu waɗanda suka fi tsananin adawa ga mu'minai su ne Yahudawa, sa'an nan waɗanda suka biyo bayansu su ne mushrikai. Don haka a duniya babu wanda ke kyamar addinin musulunci kamar ba Yahudi. To ashe ko duk lokacin da ba Yahudi ya samu wata hanya wadda zai amfani da ita ya rusa addini, ya kuke gani? Zai yi aiki da ita. To lokacin da Darwin ya zo da wannan theory mai nuna babu tashin kiyama, babu Ubangiji ga baki ɗaya, sai Yahuda suka rungume shi. Su ne mutane na farko da suka goya mishi baya. Alhali a cikinsu kuma an aiko Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zauna tare da su. To sai dai ko shi Annabi Musa din ai ba imani suka yi da shi ba. Wa is qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam ce mishi suka yi, ya Musa, ka sani fa ba za mu yi imani da kai ba hatta nara Allah, har sai mun ga Allah jaharatan, gani fili da fili. Wasu malamai suka fassara jaharatan matsayin hali, cewa sai mun ga Allah. Sun faɗi wannan zancen nasu jaharatan, bayyane ba a ɓoye ba, sun fito fili sun ce ma Annabi Musa haka. Nan take tsawa ta kan musu suka mutu. Allah ya sake tayar da su bayan sun mutu, amma ko ba su bi Allah ba. To waɗannan mutanen su ne suke goye, suke ɗauke da wannan ra'ayin na cewa babu yinin kiyama. Alhali mun yi bayani scientifically akwai abin da ke nuna cewa akwai tashin kiyama. Akwai abin da ake kira Big Bang Theory. Big Bang Theory ya ce duniya tana da asali. Akwai wani zamani da aka yi babu sama babu ƙasa. Wannan ko lokaci babu wannan lokaci, wannan zamanin. Lokaci ga shi nan, ba ina magana agogo ba, there is no time. Lokaci ma babu shi. A ce a zahar ne wannan rana ce, dare ne, babu komai. Sa'an nan sannu-sannu duniya ta zo into existence in 17, 16 to 17 billion years ago. Wanda wannan 16 to 17 billion years ago is equivalent to 6 days mentioned in the Holy Quran. Daidai ke da kwanakin nan shidda da aka ambata a cikin Ƙur'ani. Idan ka ɗauki Quranic mathematics kai wannan lissafin, zaka ga ya tashi a matsayin haka. Wanda su a Kiristoci cikin saɓaninsu, Usha ya ci shekara 6,000 da halittar duniya, wasu kuma Kiristoci sun ce a shekara 10,000 ne. Idan aka yi amfani da Book of Genesis za a same shekara 10,000 ne.
To shi kan Ƙur'ani ya nuna ba shekara 10,000 ba ne, shekaru ne masu ɗimbin yawa waɗanda suke an dunkule su cikin kwanaki 6. Waɗannan kwanakin 6 kwanaki 6 ne inda Allah, ba nan duniya ba. Wanda ya fara gano cewa kwanaki na da bambanci tsakanin wata duniya zuwa wata duniya shine Albert Einstein. Bayan ya gama gano haka, aka ba shi kyaututtuka, har aka ce ya fi kowane scientist wannan zamanin saboda wannan binciken relativity. Sai gashi daga ƙarshe kuma an samu wannan binciken gabaki ɗayan shi, da farkon shi har ƙarshen shi, yana cikin Ƙur'ani, cewa lalle akwai kwanaki daban-daban, different time frames. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfa sana, akwai yinin da yake gwargwadon wannan yinin shekara 50,000 ne daga lissafin da muke yi. Kun ga kenan akwai wata duniya ta daban wadda kwanakinta daban suke da wannan. Wata aya kuma ya ce kuma 50 sana, abin nan, alfa sana, yini wanda gwargwado ne shekara 1,000 ne, wata duniya ta daban kenan. To haka kwanakin suke bambanta daga wagga duniya zuwa wannan, daga waccan zuwa waccan, daga Mercury zuwa Jupiter zuwa Saturn zuwa Venus zuwa Earth zuwa ina, sun bambanta kwanakin, ba iri ɗaya ba ne. To according to Big Bang, duniyar nan tana da asali, an yi lokacin da bata. Haka ma duniyar za ta ci gaba da kasancewa using astrophysics calculations duka sun nuna kuma za a waye gari ran da babu duniyar. To ran da babu duniyar, ina halittu suke? Scientists ɗin dai domin su yaji suka ce shikenan, rayuwa ta ƙare, ta tafi a iska. Anya wannan zai yiwu a ce rayuwa ta tafi a iska? Kun ga wannan kuskure ne. To scientifically akwai tashin kiyama. Sannan mai bayanin hanyoyin tashin kiyama daban-daban. Akwai duwar watsun da suke cikin sararin samaniya da ake kira asteroids, waɗanda muka tabbatar da cewa bincikensu ma yanzu haka ya nuna cewa akwai ɗaya daga cikin waɗannan duwar watsun wanda ya saki hanyar shi, yana nan ya nufato wannan duniyar da tsananin gudu. Abin da yasa bai iso ga wannan duniyar ba har yau, saboda nisan da yake tsakanin shi da duniya. Nisan da muke da tsakaninmu da rana, kamar yadda suka lissafa, kilomita miliyan 100 da miliyan 48 ne. To nisan da yake tsakanin inda waɗannan ajiyar ta duwar watsun take, kusan tsakaninmu da su akwai tafiya kilomita miliyan 600. Da kun ga wuce rana nisa mai tsawo. To duwar watsun sun auna sun gano cewa ɗaya daga cikinsu wanda ya kusa ya girma wannan duniyar ya don faro inda duniyar take, kuma in ba wani abu ya kawar da shi ba, lalle zai faɗo ne cikin wannan duniyar. Daga shekara 2033 zuwa 2039 ake tsammanin iso shiga duniya. Kuma su da kan sun tabbatar da in ya iso wannan dutse yana iya wargazar da duniya gabaki ɗaya. To dama mun karanta hadisi a Musnadul Firdaus na Imamu Dailami daga Abdullahi dan Abbas. Annabi ya ce za a kwankwace kan wasu mutane da duwar watsu daga sama. Saboda me? Saboda sun halitta aikin nan da mutanen Annabi Lutu suka halitta ma kansu. Haka ma mun yi bayani akan rana. Rana tana iya ta ƙara aiki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'alna sirajan wahaja, mun sanya rana tana fitila mai tsananin haske. To ga ƙa'ida, duk abin da aka ce masa siraj yana da makamashi, wanda da wannan makamashin ne ya suruju, yake ruruwa. Suka gano makamashin rana shine hydrogen, wani isotope ne na hydrogen da ake kira deuterium da kuma tritium. Su ne suke nuclear reaction su producing energy in the form of light, sound and heat. To za a wayi gari ran da wannan fitilan ta rana makamashinta zai ƙare. Idan makamashinta ya ƙare ga baki ɗaya, ranar za ta ƙara aiki. Me zai faru idan makamashin ya ƙare? Ranan ga baki ɗaya za ta koma baƙi ƙirin, ba ta da haske, kamar yadda ka san an ƙone gawai, haka za ta kasance. To idan ko haka ya faru, duniya za ta yi sanyi. Dama wannan ranar ita ke gasa duniya. Duniya za ta yi sanyi ta koma ma universal temperature minus 175 degrees Celsius, wanda babu rayuwar da ke ɗaukar wannan. Bugu da ƙari, lissafin kuma ya tabbatar da cewa idan hasken rana ya tafi, to dukkanin itace mutuwa za su yi, ba a koma noma Duk shukar da ka dasa ba za ta fito ba, saboda da hasken rana take amfani tana girma. To shuka ba za ta fito ba, babu photosynthesis. Don haka halittu ga baki ɗaya za su mutu. Sa'annan idan babu zafin rana, duk da jinin jikinka zai yi kankara, saboda kana da wasu gabbai cikin jikinka, organs da suke regulating temperature ɗinka. Suna regulating temperature ne idan dai bata je nesa ba. Idan ta koma minus 175 degrees Celsius, babu yanda za a yi skin, blood vessels, liver da sauran gabbai da suke cikin jikinka, thermoregulatory center in the hypothalamus, babu yanda za a yi waɗannan su iya control ɗin heat ɗin su sake mayar da shi ya koma at physiological temperature. Bisa ga wannan ƙa'idar dai, mutuwa dai za ta tabbatu. Don haka dai daga ƙarshe sun tabbatar da kullu nafsin za'iqatul mauti, dukkanin rayuwa za ta mutu. To yanzu inda ake kokuwa da su, bayan an mutu shin za a tayar da halittu ko ba za a tayar da su ba? To me zai ƙara karantar da scientist wannan? Shine gaskiyar da take cikin Ƙur'ani. Duk wanda ke iya ba da labarin abubuwan da Annabi Muhammad ya karanta yau ga na yau gaskiya ne nan scientific sauran abu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya zo da hadisi a sahih a ainihin sunan nashi, hadisi na 3333. Alhakim Abu Abdullahi An-Naisaburi a ainihin Almustadrak ala Sahihaini, hadisi na 3900 da hadisi na 8719. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa: man sarrahu an yanzura ila yawmil qiyama ka annahu ra'ayu ainin falyaqra idza shamsu kuwirat wa idza sama'u fatarat wa idza sama'u shaqqat. Wanda ke son ya ga tashin kiyama fili da fili, kamar gashi yana kallon shi da idon shi, to ya karanta waɗannan surorin guda uku. Sura ta farko ita ce idza shamsu kuwirat, wato suratul Takwir. Sura ta biyu kuma ita ce idza sama'un fatarat. Sura ta uku kuma ita ce idza sama'un shaqqat. Waɗannan surorin, idan kana so scientifically ka gane akwai tashin kiyama, karanta su, za su tabbatar maka. Ba mu da isasshen lokacin ɗaukar su mu ce za mu karanta, amma ga wasu ayoyi kalilan daga cikinsu zan fitar domin mu ga abin da yake cikinsu, wanda yake tabbatar da kimiyyar zamani ma ba za ta iya ƙaryatar da tashin kiyama ba. A suratul Takwir, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa idza shamsu kuwirat. Malaman tafsiri suka yi saɓani ga fassara abin da ake nufi da kuwirat ɗin nan, at-takwir. Daga cikin malama aka samu ɓangare daga cikin tabi'ai suka ce ai zihabu dawuha, idan hasken ta ya tafi. Scientifically kuma an tabbatar da hasken zai tafi. A ran da duk hydrogen din ya ƙare, hasken ta zai ƙare. Kaga iza sama'un iza shamsu kuwirat kenan. Sannan wa izan nujumun kadarat, idan taurari suka gurɓace. Akwai abin da suke kira Newton's law of gravitation. Newton's law of gravitation ya tabbatar da between sun and stars, galaxies ko, there exists a force of attraction called gravitational force of attraction ko. So wannan rana hydrogen ɗinta ya ƙare gabaki ɗaya, manta ya ƙare, za ta yi losing mass. An fahimci wannan? As a result of losing mass, wannan force of gravity ɗin zai zama weak, zai rage ƙarfi. Idan force of gravity ɗin ya rage ƙarfi, to taurarin za su iya fita daga cikin gravitational force na rana. Don haka kowacensu za ta saki hanyar da take tafiya a kanta, sai su gurɓace, su yi cunkusuri ɗaya. Shine wa izan nujumun kadarat wa izal jibalu suyirat, kuma idan duwar wasu aka tafiyar da su. Akwai wanda za a yi yinin kiyama, ran da zaka ganin dutse na gudu yana narkewa kamar kankara a cikin ruwa. Wannan wani al'amari ne na daban. Haka ma akwai alama shi a nan duniya, shine lokacin da zaka ga ana sa nakiya ana faffashe duwar wasu. Da ka san da dutse a wuri kaza, amma yanzu kuma an fashe dutsen har an yi wani estate ma wannan wurin. Wato an tafiyar da dutsen gabaki ɗaya, babu shi. Da akwai shi, amma kuma yanzu an tafiyar da dutsen. Shine wa izal jibalu suyirat. Imamu Sayyuti ya ambata cewa a zamanin da ya gabata Kusan yau ba za a kasa samun shekaru 600 da suka wuce ba. Ya ce an samu wani dutse ya kwashi abubuwan da suke bisa gare shi ga baki ɗaya, ya gudu daga ƙasar da yake ya je zuwa wata ƙasa. In ma gudun ne, to ai ya faru tun jiya, ba ma yau ba. An fahimci wannan? Ka duba Tarihul Khulafa na Imamu Sayyidi, za ka tarar da wannan insha Allahu ta'ala. Sannan wa izal isharu utilat, idan al isharu, raƙumma masu ciki ɗan wata 10, utilat, aka sake su, ba su da mai kiyo. Bi ma'ana mutane sun shagaltu game da raƙumman, ba su da wata buƙata dangane da su. Wannan kuma ba zai kasa kasancewa manuniya ga irin sabbin hanyoyin means of transportation da aka samu ba. Yaushe ne ga jirgin sama idan lodi ake buƙata, ga kuma jirgin ruwa, sa'an nan ga motoci idan gudu ne ko kyawo, ga mashishuka, kai ko keke yau ta fi raƙumi ko inda sauri ake magana. An fahimci wannan? To ga abubuwan hawa nan daban-daban, me mutane ke yi da raƙumi? Shi yasa yanzu da wuya ka ga mai raƙumi. Zan iya tayar da mutum 10 na in ce sun san wani mutum sani wanga sani wanda ke da raƙumi, su ce ba san shi ba, sai ƙauye ko? To nan gaba kuma wayewar za ta cimma ƙauye, makin raƙumi kuma sai ka ga mutane sun riƙi mashishuka, motoci da makamantansu. Sai ka samu raƙumma sun koma daji da zama. Shine wa izal isharu utilat. Raƙuman nan da Balarabe ke tsananin so, to yanzu ba ita ce muhimmi ba, akwai abin da fita muhimmanci. Sa'an nan wa izal wuhushu hushirat, idan dabbobin dawa, alwuhushu daga alwahashu ƙwara guda, wahashani ƙwara biyu, da wahashai ne duka ƙwara biyu a bagire na ainihin nasba ko da jarra. Sa'an nan akwai alwuhushu, shine jam'u taksir na aka mishi nan, wato alwuhushu dabbobin dawa waɗanda ba mu da sunan gida, hushirat idan aka tara su. Tara su yana da ma'ana daban-daban. Na farko akwai gidajen zoo, wanda a da tarihi ba a gidan zoo, yanzu ko dabbobin tara su ake a mayar da su gidan zoo. Sa'annan yanzu haka akwai programs da suke yi na game reserve, dabbobi a hana a kashe su, sa'annan a tara su a cikin wasu dazuzzuka, a sa sojoji su yi gadin su, su riƙa cin abinci, har ma cikin jirage ana jefo musu wasu abin tuta daban-daban. Akwai ƙasashen da idan ka kashe biri za ka shekara 20 gidan yari. Biri ka kashe shi, shekara 20 gidan yari. To za a tara waɗannan dabbobin na dawa a maishe su abin kallo, shine wa izal wuhushu hushirat. Kuma wannan zai iya ɗauka wata ma'ana ta daban. A koyaushe nake wannan tafsir, nikan ambata mana da cewa Ƙur'ani littafi ne da yake da gajajjerun lafuzza amma ko ma'anoni masu yawa. Annabi ya ambaci haka, utitu bi jawami'il kalim. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a mujallar na 13 na littafin Fathul Bari ya kawo fassara ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, wanda shine ya fara rubuta littafin hadisi a duniya gabaki ɗaya, Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihab az-Zuhri, wanda yake babban malami Imam Malik ne. Annabi ya ce utitu bi jawami'il kalim, an bani jawami'ul kalim. Ibn Shihab ya fasara wannan jawami'ul kalim, ya ce zance ne dan gajere, amma wajen ma'ana kuma mai ma'ana mai faɗi, sai ya ruge ma'anoni masu yawa a ciki ne. Don haka waɗannan abubuwan ba mamaki akwai su yinin kiyama, kuma ga su a nan duniya muna gani. An fahimci wannan? Wa izal wuhushu hushirat, har yau dabbobi fa ba dole sai waɗannan dabbobin ba. Akwai ɗan adam wanda yake kwatankwaci da dabba, musamman ma dabbar daji. Wallahi akwai 'yan adam masu siffofi irin waɗannan dabbobin. Ku auna ku ga yadda dabbobin ɓangaren suke kashin ɓangare. Wajen neman abinci, zaki zai iya kashe kowace dabba a daji ko? Haka ma kura za ta je ta kashe duk dabba da bata yi ƙarfinta ba. To idan mutane suka waye gari suna kashin junansu, to sun zama dabbobin daji. Domin dabbobin gida da ƙyar ka ga shanuwa ta bi rago tana batun kashe shi ko? Ko kuma ka ga akuya, tunkiya ta bi akuya, ko jaki ya bi abin nan kaza yana batu ya kashe ta, yana da wuya ka ga wannan ko? Dabbobin da suke kashin junansu su ne dabbobin dawa.
To ran da mutane suka wayi gari akan neman biyan bukatocinsu na duniya suna kashin junansu, sun koma me? Sun koma tamkar waɗancan dabbobi na daji. Bugu da ƙari, ka dibi siffar wasu mawaƙa na wannan lokacin, ka gani da mi za ka siffanta su? Anya za ka siffanta su da ɗan adam? Ka saba ganin ɗan adam tuɓe tsirara yana yawo? Ɗabi'ar ɗan adam ce? Wannan ba aikin ɗan adam ba ne. Duka mai hankali bai wannan. To ya mawaƙan suke? Ga su tsirara, ga wasu har romantic films ake yi ko? Tsirara ana saduwa da mace fili da fili. Wannan ba dabbanci ba ne, ba karnukanci ba ne. To duka wannan yana cikin abin da ke mayar da mutum yana iddiyayin shi da adam na amma dabba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake ba da labari, hadisi yana a Sunan Ibn Majah, hadisi na 459. Alhafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da shi a Musnad, hadisi na 457. Haka ma yana a littafin Sahihul Jami, hadisi na 2856. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, baina dai sa'a masakun wa kasafun wa qazafun. Gabanin tashin kiyama za a samu wasu al'amura guda uku. Za a samu juyawar halitta. Allah Maɗaukakin sarki zai juyar da halittar wasu mutane, suna mutane ya maishe su wata halitta ta daban. Sa'annan wasu halittu kuma ƙasa ta jirkice da su. Abin da muke gani ko? Ga nan a CNN, BBC kana gani a kowane lokaci. Wa ƙazafin da kuma jefin mutane, ana jifan su da duwar wasu daga sama. La haula wala quwwata illa billah. Har ma wani hadisi Abu Umama Al-Bahili yake karantar da mu, kamar yadda Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam Al-Kabir, hadisi na 7997. Imamu Al-Baihaqi ya zo da shi a littafin Shu'abul Iman, hadisi na 5614. Haka ma yana a littafin Sahihul Jami', hadisi na 5354, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yabitanna aqwamun min ummati ala akalin wa lahawin. Wasu jama'a daga cikin al'ummata za su wayi gari akan cin abinci da kuma wasanni kawai, ba su da aiki sai wasanni, ƙwallo ce, menene menene, games dai na ga sunan daban-daban, kamar yadda kuke gani mai kallon CNN yana gani ko wasa har cikin ruwan kwatami yau ana yin ta. Har cikin ruwan kwatami yau zaka ga ana kokuwa ana wasa, kuma biya ake ana kallon wannan wasan. Wala hawin akalin wala hawin wala ibn ko summa la yusbihanna qirada wa hanazir. Sa'an nan su wayi gari Allah ya mayar da su qirada, sun zama birai, wa hanazir da kuma aladai, sun zama birai kuma sun zama aladu. To waɗannan mutanen muna iya kiransu dabbobin dawa, ko ba haka yake ba? To wa izal hushu hushirat, idan waɗannan dabbobi aka tara su ƙungiya ƙungiya, akwai ƙungiyar mawaƙa kaza, akwai ƙungiyar 'yan wasa kaza, akwai ƙungiyar 'yan kaza. To waɗannan dabbobin suka yi ƙungiya ƙungiya, hushirat, aka tara su. To idan ka ga haka fa kiyama tana kusa ta ainihin tsayu ne. Wa izal biharu sujirat, kuma idan albiharu tekuna sujirat aka ƙona su. Na ba mu bayani daga Abdullahi dan Umar ko, wanda kana iya samun shi ko da Subulus Salami ne, kana iya samun shi a littafin Nailul Autar na Imamu Shaukani, kana iya samun shi a littattafai daban-daban, littattafai masu yawa, a ƙarƙashin hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa hiya huwa tahuru ma'uhu hillu maitatuhu. A ƙarƙashin sharhin wannan hadisin malamai suka ambata wannan zancen. Yana faɗin cewa ƙarƙashin tekuna akwai wuta, haka yake faɗi. Don haka shi yana ganin ba a iya alwala da ruwan teku saboda wuta a ƙarƙashin shi. To sai gina fahimta shi akan cewa ƙarƙashin akwai wuta, don haka ba za a yi alwala ba ko? Malamai suka ce za a yi tunda Annabi ya ce za a yi. To amma wa ya karantar da shi ƙarƙashin su akwai wuta? Ba mamaki ya kasance Annabi. Wannan wutar ita ce feturin da muke ginuwa. Duka feturin da kuka sani a duniya ƙarƙashin ruwa ya samu asali. An fahimci wannan? Ka je refinery ta Najeriya, can Warri ɗin inda ake tataman, inda ake tono shi, ka je ka gani ya wurin yake. Ruwa ne.
An fahimci wannan? Haka ma akwai motocin da kuma injimoman da ake batun kerawa na zamani yanzu waɗanda suke ƙona ruwa. Make amfani da fetur, sai ka cika fuel tank da ruwa kawai ka rufe, ka buga hanya. Kun ga wa izal biharu sujjirat. Kai haka dai idan ka ɗauki suran har zuwa aya ta 11, wa izas sama'u kushidat, idan sama aka fiɗe ta. Wace sama? A yinin kiyama babu shakka wannan saman za a fiɗe ta, mala'iku su riƙa zubuwa da gare ta. Haka ma a wannan lokacin da muke ciki kuma akwai wani fiɗewa na sama. As-sama'u kullu ma ala fawqaka, ko abin da as-sama'u duk abin da ya ɗaukaku saman ka ana kira ne as-sama'u. To daga cikin samomin da muke da su, yankoka na sama, akwai wani yanki da suke kira ozone layer. Wannan ozone layer, sakamakon man fetur da ake ƙonewa yana bi sama, sakamakon wani chlorine da ake fitarwa daga wasu injimoma, oxychloride ko da ake sakowa, da wasu gubobi da ake sakowa daga masana'antu, wannan saman tana nan tana reɗewa, tana nan tana feɗewa, tana feɗewa. Amfanin wannan samar, Allah ya sanya ta ne domin ta hana ma wasu sinadarai masu cutarwa kawowa zuwa gare mu. Domin rana idan ta samar da zafi, ta samar da haske, ta samar da ainihin wani sound, sauti, to kuma akwai wasu abubuwa da ake kira harmful radiation, cikin rana ake samun su, harmful radiations. Waɗannan harmful radiations ɗin idan suka zo, su suke kawo kansa, sukan kawo mutation da rashin lafiyoyi daban-daban a cikin halitta. To wannan saman tana nan tana riɗewa, idan ta riɗe, waɗannan harmful radiation za su sauko a cikin ƙasa. Bugu da ƙari, wannan ainihin layer da ake kira ozone layer, idan ta reɗe kuma za a samu abin da ake kira global warming, duniya za ta ƙara zafi. Shi yasa a duk shekara ta Allah za ka ji zafin da aka yi bazarar bana ta fi ta bara, to ta baɗi sai ta fi ta bana. Duk shekara bazara ƙaruwa take yi, zafi sai daɗa ƙaruwa yake ga duniya. Akwai wasu ƙanƙare ne da akwai a ainihin abin nan arewacin duniya, a North Pole, wanda ake kira polar caps. Yanzu haka rahoto na nuna sun fara narkewa saboda duniyar ta fara zafi. To idan wannan layer ta ci gaba da reɗewa, ta ci gaba da reɗewa, ta ci gaba da reɗewa, duniyan za ta kama zafi. To alama ce mai nuna cewa tashin duniya ta musu. Da fatar an fahimci wannan. Wannan Suratu Takwir kawai fa. To ka je ka ɗauki suratu su abin nan, iza sama'un fatarat ko da kuma iza sama'un shaqqat, ka je ka ɗauki su, su ma ka bi su haka ka gani. Za su yi ta lissafa ma abubuwan da kake kallo a yau na rayuwarka, waɗanda ke nuna cewa duniyan ta kusa ta tashi. Kuma da yawa daga cikinsu ma abubuwan scientifically suke, ba kowai matsayin kila bayani na addini kawai ba, a scientifically akwai su. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da alamomi masu yawa waɗanda a lokacin shi babu waɗannan abubuwan, yanzu kuma ga abubuwan. Duk mai ba da labarin irin wannan gaibin da ake ciki a yau, shin ya kake tsammani? Anya yana yiwuwa a ce karantarwar shi ƙarya ce? Ya karantar da bayanai masu ɗimbin yawa, ko bayanan nan sun waye gari yau sun zama gaskiya. Ba a samu bayani ƙwara ɗaya da ya zama ƙarya ba. Shi wannan bai isa ya sa mu yi imani da abin da ya karantar ba? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu hatta da yaƙoƙan da za su faru a duniya ya karantar da mu. Bani Isra'ila waɗannan, kamar yadda ne karatu kusan tsawon shekara 2 da suka wuce, ya karantar da mu za a waye gari su samu ƙarfi. Wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi, wa qadaina ala bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marrataini wala ta'alunna uluwan kabira. Allah ya ce za su samu dama cikin duniya su zama su ne super powers, su yi ƙarfi, wala ta'alunna uluwan kabira, ya ce kuma za su yi zalunci, zalunci wanda yake mai girma. Ya ce amma idan wa'adin ya farko ya zufa, fa iza ja'a wa'adu ulahuma ba'athna Ba'athna, ba'athna, ba'athna alaihim ne ko alaikum? Ba'athna alaihim ibadan lana uli ba'asin shadidin. Ba'athna alaikum ko? Ibadan, ibadan, ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'asin shadidin yajasuna khilal diyar, fajasu khilal diyar ko da dai da ayan take. Anan Allah madaukakin sarki abin da yake karantarwa, Bani Isra'ila za su yi ƙarfi, a wayi gari sun zama sun fi kowa ƙarfi a duniya. To with time, lokaci na tafiya, lokaci na tafiya, sai a samu wasu bayi na Allah, sai dai bayan kuma ba musulmi ba ne. Dukkanin malaman tafsiri su yi amanna da haka. Allah ce ibadan lana, ba'athna alaikum ibadan lana, bai ce ibadana ba ko? Da ya ce ibadana, ya yi idafar bayan directly gare shi, sai su kasance muminai. Amma sai ce ibadan lana, bayi waɗanda suke namu. To waɗannan bayan ba musulmi ba ne. A 1948 sai ga fitila, Adolf Hitler ya zo ya addabi Yahudu ko? Wanda a tarihi ga baki ɗaya ba a taɓa samun mutumin da ya zubar da jinin Yahudawa kamar Hitler ba. Fajasu kilalar diyar, Allah ce za su riƙa bincike tsakankanin gidaje. Kamar yadda aka faɗi haka, wallahi haka fitila ya aikata. Hitler da sojojinsu sukan kama bincike tsakanin kwarkwaɗin ne gidaje gidaje, duk inda aka gaba Yahudi a kama shi a ƙone. Daga ƙarshe Allah ya ce sun mardanna lakumul karrata ko? Sa'annan muka mai muku da ɗauki. Yau kan kuka samu ƙarfi, kuka yaƙi Hitila ɗin, kuka hamɓarar da gwamnati ne, kuka kore sojoji ne, kuka kashe na kashewa, kuka ɗaure na ɗaurewa. To yanzu kuma ƙarfi ya dawo gare ku. Allah Maɗaukakin sarki ce to idan wannan ƙarfi ya dawo ga Bani Isra'ila, za su waye gari suna da abubuwa guda biyu. Za su kasance aksara nafiran, sun fi kowa sojoji. A kowace ƙasa suna da camp na soja. Sannan kuma Allah ya ce wa amdadnakum bi amwalin wa banina, kuma Allah zai ƙarfafa su da dukiya, sai sun fi kowa dukiya duniya. Sannan wa banina, kuma ‘ya'ya gare su masu yawa. Ka je ka duba tun shekara ta nawa ne US population ya kai 900 million peoples, mutum miliyan 900 a ƙasar USA. Nan Najeriya census ɗinmu na da baya da baya kai wajen miliyan 100 da miliyan 50. To su kusan yau shekara ta fi 10 da suka wuce sun kai mutum miliyan 900 a ƙasar USA. Sa'annan mutane nawa ne suke biye da Yahudu sau da ƙafa? Ai duk 'ya'yansu ne ko? Tunda wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kaga wa aksara nafira kenan. Sa'annan daga baya sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya sake ba musulmi ƙarfi. A fara yaƙi, yaƙi na ɗan ƙarami, yana ɗan ƙarami, yana ɗan ƙarami, ana kallon shi wasa-wasa, sai yaƙi ya girma. Idan yaƙin nan ya girma, musulmi za su samu nasara ga Yahudawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce innakum la tazaluna tuqatiluna aduwan, ya ce lalle ba za ku gushi ba kuna yaƙin maƙiyan Allah ba, hatta tuqatilu ya ajuja wa ma'ajuja, har sai kun yaƙi ya ajuji da majuj. Iradul wujuhi, masu faɗin fuska, sigarul uyun, masu kuma ƙananan idanuwa. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa yake faɗin haka. Su wane ne ya ajuji da majuj? Ka je ka duba cikin Encyclopedia Britannica, za ka gani ƙabilu ne ake kira ya ajuji da majuji a cikin ƙasar Ingila, waɗanda su ne suka yaɗu yau suka zama Yahudawan yau, su ne communist, su ne capitalist, ga sunan tun ana kiransu Anglo-Saxon, ana kiransu menene, haka suke suna canza suna. Daga ya ajuju da Majuju suka riƙa canza suna shekara bayan shekara, har aka wayi gari yau ana kiransu capitalist da kuma communist. Wani zai ce to ai ya ajuju da Majuju ba 'yan adam ba ne ko? Masu malaman musulunci suka ce to baka da ilimi. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a majallar na 13 na littafin Fathul Bari ya tabbatar da cewa lalle ya ajuju da Majuju 'yan adam ne. Al-Imam Nawawi ya tabbatar da haka, Al-Imam Al-Qurtubi ya tabbatar da haka.
Haka dai malaman musulunci suka ci gaba da tabbatarwa. Kai, daga ƙarshe manzan Allah ya ce Yajuju da Majuju 'yan adam ne. Idan manzan Allah ya tabbatar, kuma wa zai ƙaryata? Wannan hadisi yana a Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal, as-Sabir tahta al-Mihna, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 21826. Yana cikin littafin Al-Ahad wal Masani na Al-Hafiz Ibn Abi Asim a ainihin hadisi na 3419, da dai sauran littattafai da wannan hadisi ya zo. Kwatankwacin shi ya zo a littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 2769. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la taqumu sa'atu hatta yuqatila al-muslimuna al-yahuda. Duniya ba ta tashi har sai musulmi sun yaƙi Yahudu. Fayaqtuluhumul muslimuna, musulmi su kashe Yahudawa, hatta yaktabi'a al-yahudi, har sai al-yahudiyu, ba Yahudi ya ɓoye, min wara il-hajari wa shajari, a bayan icce da kuma dutse. Fa yaqulu al-hajaru wa shajaru: ya Abdullahi, haza Yahudi khalfi. Sai icce da dutse su ce ma musulmi: ya kai bawan Allah, lalle wannan ba Yahudi ne a bayana, fata'al faqtulhu, ka zo ka kashe shi. Illal garqat, Annabi ce sai iccen garqat shi ɗaya ne abbai tona musu asiri. Yanzu ka je ƙasar Isra'ila, babu iccen da suke dasa kamar da suke dasa wannan garqat, saboda sun karanta wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku ɗauka kamar ba su karatu, wallahi karatu addini suke yi. Wannan Bill Clinton da kuke gani, ‘yar shi ta fari wadda ya haifa Islamic studies ta karanta, digiri gare ta na Islamic studies, amma shi ba musulmi ba ne. Ta karanta ne domin ta wayan ma iyalansu kai game da musulunci da kuma yadda za su yi su samu nasara akan addini. Kun ga al'amarin Yahudu. To Annabi ya ce za a yaƙe su har sai dutse ya tuna musu asiri. Wanda duk dutse ya tuna mu asiri, me ke faruwa gare shi? Kenan kowa ya tuna mai shi asiri, babu wanda ya rage. Wato za su yi barna, mutane su ƙi su, ta da duk inda suka shiga mutane sai sun gwaje su. Sa'an nan duk da sauran halittun Allah da kake gani za su riƙa tona musu asiri. Kuma ga sunan da itacen garkad, wanda shi ne Annabi ya ce shi kaɗai ne bai tona musu asiri, ga sunan itacen shishshifke a ƙasar Isra'il. Me yasa suka shuka? Saboda sun san Annabi Muhammad bai taɓa faɗin ƙarya ba. Wallahi duk karantar wadda Annabi ya yi tabbas za ta kasance hakkul yaqin. La haula wala quwwata illa billah. To akwai alamu da dama da Annabi ya karantar. Waɗannan Yahudawan idan sun yi ƙarfi za su yi ta ɓarna a doron ƙasa, su yi ta kashin mutane, kuma babban abin da za su mayar hankali su ne Larabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Talhatu ibn Malik ke ba da labari, ya ce min iktirabi sa'a hilakul arab, yana daga cikin alaman tashin kiyama halakar Larabawa. Za su yi ƙoƙari su yi ta kashin Larabawa. Ka duba 1400 century ago Annabi ke ba da labari, Yahudawa za su yi ta kashin Larabawa, su yi ta halakar da Larabawa. Yau kuma gashi me yake faruwa? Ina ne duniya ta fi caɓewa? A Middle East, Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa. To Annabi ya ce yana cikin alamar tashin duniya idan ka ga Larabawa ana ta halakar da su. Imamu Tirmizi ya ruwaito wannan hadisi a Sunan nashi, hadisi na 3929. Imamu Ibnu Abi Asim a littafin Al-Ahad wal Masani a hadisi na 937. Imam Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba a littafin Al-Musannaf hadisi na 32477, da kuma Imamu Tabarani a cikin Mu'jam Al-Kabir hadisi na 8159, da kuma littafin Al-Awsat nashi hadisi na 2578. Har Sauban yake faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kaifa antum ya Sauban, ya al'amarinku zai kasance ya kai Sauban, idan al'ummomi suka lulluɓe musulmi suna ta kashin su kamar yadda ka san ƙatti sun kewaye akushin tuwo suna ci? Ya ce, ya kake gani? Shine Sauban ya ce, ya Rasulullahi, amin ƙillatina, shin wai don ƙarancinmu za a yi mana haka? Annabi ce, a'a, bal antum yawma izin kasirun, ku a wannan lokacin masu yawa ne, sai dai yawan banza ne. Mutane sun watsar da aƙida ta gari, mutane sun watsar da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka dole Yahudu su samu nasara a kansu.
Da muna bisa ga karantarwa, wallahi Yahudun ba za su samu nasara a kanmu ba. To wannan shi zai zama sanadiyya ta halakar al'ummar musulmi, wanda a sakamakon wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su riƙa cin biranen musulunci ɗaya bayan ɗaya. Ya ce ƙarshen garin da za su faɗa ma shine garin Makka da kuma garin Madina. A lokacin za su kora duk wanda yake cikin garin na Makka da na Madina. Suna da littafi da ake kira Protocol of Zion. Ka samu littafin ka gani, yana cikin map na Greatest Israel, ƙasar da za a rushewa a maishe ta headquarter ta ƙasar Isra'ila, har da garin Saudiya. Ɗakin Ka'aba ma yana ciki, masallaci Annabi yana ciki, sai an rusa su. Shine yadda ya'yansu duka Isra'ila ce, ita ta malalu ta kawo har nan. Ana yaƙin Falasɗinawa suna ja baya baya baya, ba za su gushe ana ja baya ana matso su ba har sai an kawo su Makka, a kori mutanen Makka ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam al-Bukhari ya zo da hadisi a sahihi nashi, hadisi na 1874, Imam Tirmizi hadisi na 3308, daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: yatrukuna al-madinata ala khairi ma kanat la yaghshaha illa al-awafi. Yace wallahi za ku bar garin Madina alhalin lokacin garin yana mafi kyawo bisa ga yadda ya taba kasancewa. An ƙawata garin, ya zama mazauni mai kyau wanda kowa ke begen ya zauna a cikin shi, amma kuma za a kora ku ku bar wannan garin. Babu waɗanda za su maye wannan garin face dabbobin dawa da kuma tsuntsaye, su kaɗai ne, miyagun tsuntsaye su maiki da makamantansu, su kaɗai ne za su maye wannan garin. La haula wala quwwata illa billah. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa tsakanin mimbari na da gidana wani lambu ne daga cikin lambuna aljanna. Yace ko fa inna mawdi'a sautin fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Bagiran da zaka aje bulala a cikin aljanna ya fi duniya da abin da yake cikinta. Yace amma kai can mutanen wannan garin, wani bala'i da zai far musu, za a kore su su bar masallacin, su bar garin na Madina. Yace nan a gindin mimbari na zai kasance wajen kwanan dabbobi. La haula wala quwwata illa billah. Abin nan da Imru'ul Qais ke faɗi, yana cewa qifa nabki min zikira khalilin wa manzili bi saqatil lawa bayna ad-dukhuli fa hawmali fatudihu fal miqratu lam ya'f rasmuha lima nasajatha min janubin wa shamuli tara ba'ar al-ar'ami fi arsatiha wa qi'aniha ka annahu habbu fulfuli. Garin su ne da aka ci da yaƙi, shine wata rana ya wuce ga garin, ya ga irin yanayin garin, yake kuka yana kuma rera mishi waƙa. To haka za a mayar da garin Madina. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a daidai lokacin da ake ma Madina haka, shi kuma ɗakin Ka'aba yana ci ansa shi gaba. Ya ce ya kharubul Ka'aba zusuwai qataini min al-Habasha. Wani mutum baƙar fata, mutumin ƙasar Habasha, Ethiopia, da ake kira Zussuwai Kataini, da kanshi zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba. Waya sulubuha haliyaha, zai tuɓe duk ƙawar da ke ga jikin ɗakin Ka'aba. Wa yujarriduha min kiswatiha, kuma zai cire mata ƙyallen da ke ga jikinta. Yace wala ka anni anzuru ilaihi, ya ce wallahi kamar magani na kallo zuwa gare shi. A wata ruwaya ya ce rajulun afhaj, mutum ne mai gwamin kafafuwa, mai san koga kanshi, mai menene. Annabi ya ci gaba da siffanta shi, ya ce zai rusa ɗakin Ka'aba. A daidai lokacin nan musulmi babu ruwansu da addini, duniya kawai ce. Ɗan kasuwa na kasuwa, ma'aikaci na ofis, ɗan kwangila na wajen neman kwangila. An rusa ɗakin Ka'aba, ba wanda ya damu, saboda ba ɗakin Ka'aba ne gaban musulmi ba. La haula wala quwwata illa billah. Domin samun hadisin rushe ɗakin Ka'aba, duba asahhu kutubil musannaf, shine littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 1595 da 1596 da hadisi na 7117. Ka duba Sahihu Muslim, hadisi na 7665 da 7166. Musnad na Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 753 da hadisi da 2010. Haka ba ka duba littafin Sahihul Jami, hadisi na 95, za ka tarar da wannan. Idan an rushe ɗakin Ka'aba kuma kun ga babu batu aiki hajji ko? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la taqumu sa'atu hatta la yuhajja bil bait.
Sa'ar ba za ta tsayu ba sai ya kasance ba a hajji ga ɗakin Allah. An bar aiki hajji ga baki ɗaya. Wannan Imamul Bukhari ya zo da shi mawqufan, hadisi mawqufi akan Shu'ba, hadisi na 1017. Haka ma Ibn Hibban ya zo da shi a sahih nashi, hadisi na 6750. Ya zo da shi a cikin littafin Al-Mawarid, hadisi na 884. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 8397. A littafin Sahihul Jami kuma hadisi da 7419. A Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajar Al-Asqalani ya zo da shi a ainihin a hadisi na ƙarƙashin hadisi da 3167. Har ya ce ma Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya wasalantar da wannan hadisin na Bukhari ta hanyar Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a. To a ƙarƙashin wannan ne fa addinin Musulunci zai samu rauni mai yawa. To kun ga wannan duka labari ne da Annabi ya bayar shekara 1400 da suka wuce, ya muke gani a yau? Sai gashi Annabi ya ba da labarin, gashi yana kasancewa kamar yadda yake. Ga irin fasadin da zai faru a gabanin tashin kiyama. La taqumu sa'atu hatta la yuqala Allah Allah. Annabi ce duniyar ba ta tashi sai ya kasance ko suna Allah ba a faɗi. Wallahi Annabi ya ce za a ce as-salatu, ɗan musulmi ya waye gari na tambayar wani wa menene as-salatu, sunan sallah ma bai sani ba. Sai an shiga yawo ana binciken wane ne ya san sunan sallah. Zina za ta watsu a doron ƙasa, shaye-shayen giya zai yi yawa, za a kire giya da suna daban-daban, alfasha daban-daban za ta faru a doron ƙasa. Annabi duka ya ba da labari. Makiɗa za su zo da kiɗi mai daɗi wanda duniya ba ta taɓa ɗaukar kiɗi irin wannan ba. Annabi ya ba da labari kan wannan. Za a ɗauke hadari daga gari kaza a kai shi gari kaza ya yi ruwa. Abin da ke faruwa ko kuma ya faru ma a North, a ainihin a South America, wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen South America sun yi amfani da wani silver compound, an jefa shi cikin hadari, ya daskar hadarin, ya ɗauki hadarin daga wasu ƙasashe, daga dazuzzuka, ya kai masu ƙasashen su a yi masu ruwan sama. Don shi ne yanzu suna cikin ƙasashe masu albarka abinci saboda ruwan da suke samu na kwashe hadari da suka yi na wurare daban-daban suka mai su a ƙasarsu. Duka wannan Annabi ya ba da labari. Ya ce za a wayi gari Dajjal ya zo da tumaki da kaji da shanu waɗanda sun fi kajin sauran al'umma girma, sun fi tumaki al'umma girma. Sai ku dubi broilers ɗin da muke da su a yanzu ko? Ga kaji broilers, ga kaji broilers, ga sauran breeds nan na dabbobi daban-daban da ake da su. To duka abin da zai faru, Huzaifa bin al-Yaman ya ce wallahi Annabi ya tsaye a cikin wata sa'a sai da ya faɗa musu shi, duk wani gaibi na abin da zai faru gabanin tashin kiyama. To ga abubuwan nan muna gani. Shin wannan bai isa ba, scientifically bai isa ya zama hujja mai nuna cewa akwai tashin kiyama ba? To shine fa aka samu wasu scientists suka waɗanda Allah ya shirya suka musulunta. Wasu kuma daga cikin su kamar George Bernard Shaw, wanda suka ce great philosopher and great thinker of the century. Duk wani philosopher da yake malamin falsafa da yake zaune a doron ƙasa, to iyalin George Bernard Shaw ne, haka suka faɗa. To abin da yake faɗi a 1986, ya ce karatun nan da kuke na science kuna ta bincike, ce to musulunci ne kuke ma aiki. Ba za ku gushe kuna binciken science ba kuna gano gaskiyar musulunci ba. Kamar yadda kuka ga gaskiyar ta musulunci ta sa ƙasashen yammacin Turai yau sun fara karɓar musulunci. Ya ce so the Europe of tomorrow will all be Islam. Ya ce don haka ƙasashen yammacin Turai na gobe za su koma musulunci gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da yake ana nuna mini lokaci yayi, sai kuma gobe insha Allah ta'ala za mu tashi daga inda muka tsaya.
Dakata sai zuwa gobe, da fatar Allah shi ba mu ikon aiki da abin da malam ya karanta muna, kuma Allah shi ba ya yafe mana kurakuranmu. Kamin ci gaba da karanta tambayoyi, akwai sanarwar da ake son a ƙara.
Magunguna waɗanda hadisi ya zo ya magana a kansu. Don haka masu cirututa daban-daban suna iya su yi amfani da wannan man na ainihin habatu sauda. An fahimci wannan, suna ta tabbatar da shi. Abinda kuma duk suna ta tabbatar da shi to gaskiya ne. Abinda ake so na farko dai ka fara yin imani.
Wanda zai amfani da shi ya ce na sha man, na sha, na amfani da habbatu sauda amma ko ban samu sauƙi ba. To kuma wannan bai zama dalili na cewa bai magani. Mutum nawa aka kai asibiti ya mutu? Kana lissafa su? To ya nuna asibiti ba a maganin rashin lafiyoyi? Akwai rashin lafiya ta ajali ko? Wadda idan dai rashin lafiya ajali ta kama babu magani. Ko kuma wata rashin lafiya wadda Allah ya sanya maka domin ta kasance maka wata kafara, sai kai ta amfani da magani ta ki warkewa. Wato akwai tattalin da Allah ya ma kowane ɗan adam cikin aljanna. To idan kai musulmi ne, naka tattalin sai aikinka aka duba aka ga bai kai ga wannan tattalin ba. Kila an yi maka tattalin aljanna firdausi, amma kuma gashi kana aikata su ayyuka na sabo. To me Allah zai iya taimaka maka ka samu aljannan nan firdausi ɗin nan? Domin idan ba haka ba za a soke sunanka, sai Allah cikin rahama shi ce kada a soke shi. Rashin lafiya lada take kawowa, a sa mishi rashin lafiya, sai ya faɗi yana zazzaɓi, yana ta kyarma, yana ta raki ko? Innal insana khuliqa idza massahu sharru jazu'a. Maraki. Lada ce ake ta rubuta maka, ana kakkaɓe maka zunubi. Annabi ya ce rashin lafiyan tana kakkaɓe zunubin mutum ne kamar yadda itaciya take kakkaɓe busashen kunnuwanta. Don haka a ci gaba da amfani da shi, ko da ba a samu waraka ba a ci gaba da yi. Allah maɗaukin sarki zai kawo warakan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Wannan tambayar ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, rahmakumullah, afakallah. Tambaya ta ita ce, shin don Allah ya halatta a kira Annabi Musa da kalamallah?
To malamai na kiran shi da wannan sunan saboda ya zance da Allah ba tare da tafinta ba ko? Ya yi zance da Allah kamar yadda Allah yake faɗi a suratul Taha. Falamma ataha nudiya ya Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Har ya ce mishi inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li zikri. Kun ga wannan ya nuna Annabi Musa ya yi zance da Allah ko? Dalili da wannan malamai suke kira shi kalamullah, wato wanda ya zance da Allah ba tare da tafinta ba. Wannan kira ne da malamai suka yi. Allahu ta'ala a'lam, shine mafi sani ga ko da ana iya kiran shi da wannan sunan ko ba a iya kiran shi. Amma dai ga dalilin da yasa suka kira shi da wannan sunan.
Wannan tambayar ta gaba ke cewa, assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya ƙara ma malam lafiya da ƙarfin imani, amin. Malam, ga tambayoyi na kamar haka. Malam, ko waɗanda suke yin sallah bisa doki ranar Idi akwai sallar su?
Wato akwai salloli na nafila waɗanda ana iya a yi su bisa abin hawa. An fahimci wannan, amma sallah ta farilla ba ta halatta a yi ta bisa abin hawa. Waɗanda suke kallon sallar Idi a matsayin sallah ce ta nafila ba ta farilla ba, to suna ganin halaccin a yi wannan sallar ko da bisa doki ne. Amma ni a bisa gaskiya yana kallon sallan Idi bisa ga abin da hadisai sun ka zo, cewa farilla ce ga duk musulmi lafiyayye wanda bai da wani uzuri. Lalle ne ya fita ya yi sallar Idi. Ba irin wannan kaga ba zai iya yin ta bisa doki ba. An fahimci wannan, tunda dai tana matsayin sallah ta ainihin farilla.
Wannan mai tambaya ta gaba yake cewa, malam, ko ana nafila ranar sallar Idi?
Ni ban fahimci tambayar ba. Babu ran da ba a sallar nafila. An fahimci wannan? Babu wata rana wadda ba aka ci an keɓe ba a sallar nafila a cikinta.
Wannan tambayar ta gaba yake cewa, malam, ko ya halatta in kayi ruku'u ka aza hannunka saman kwabrinka ba saman gwiwa ba?
Saman kwabri? Oh, na gane abin da yake magana. Akwai hadisin da aka zo da shi, wannan hadisi an shafe shi.
Hadisin ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan bai kuskure ba Abdullahi bin Mas'ud, ko kuma ya kasance Sa'ad bin Abi Waqqas, ɗayan biyu ne, babu shakka ɗayan biyu ne insha Allah ta'ala, wanda Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin sunan nashi. Idan ya yi ruku'i yakan aza hannun shi a wannan wurin. Amma kuma sai ga hadisai sun zo sun nuna shafe wannan hadisin da cewa ana aza hannu ne a saman gwiwa. An fahimci wannan a yayin ruku'i. Don haka wannan hadisin da ya ce ana wannan nau'in na ruku'i hadisi ne wanda yake mansuki, ba aiki da shi yanzu. Da fatar an fahimta. Ya hasana wa fil akhirati.